Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu. A yau za mu koma baya zuwa shekarar 1980 domin tunawa da ɗaya daga cikin mafi baƙin ciki a tarihin arewacin Najeriya. Labari ne na zubar da jini da hawaye da kuma gwagwarmayar talaka akan haƙƙinsa. Wannan ne labarin kisan da aka yi a Bakolori. Wato a shekarar 1979 Najeriya ta shiga sabon mulki na farar hula a ƙarƙashin shugaba Alhaji Shehu Shagari. Gwamnatin tana da kyakkyawan buri, shirin Green Revolution ko koren juyin juya hali. Manufar ita ce a gina manyan madatsun ruwa, dams, domin Najeriya ta daina siyo shinkafa da alkama daga ƙasashen waje. Ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka shi ne na madatsar ruwa ta Bakolori da ke jihar Sokoto ta lokacin, wanda yanzu tana jihar Zamfara. An ba wa kamfanin Italiya mai suna Impresit Bakolori kwangilar gina wannan ƙaton aiki. Amma akwai matsala guda ɗaya, dubun dubatar manoma ne suke zaune a wannan fili. Daga shekarar 1975 zuwa shekarar 1978, aikin ya mamaye gonakin manoma sama da 50,000. Abin da ya fi tayar da hankali shi ne, an hana manoma shuka har na tsawon shekara 3, an hana su noma gonakinsu saboda ana share filin, amma ba a ba su abinci ko kuɗin tallafi ba. Gwamnati ta yi alƙawarin biyan diyya kan bishiyoyi da gidajen da aka ruguza, amma kuɗin sun maƙale a hannun jami'ai. Manoman da aka kora aka kai su sabon fili, sai suka iske filin fako ne, ba shi da albarka kuma babu ruwan sha. Bayan da juriyarsu ta isa ƙarshe a watan Fabrairu na Maris da Maris na shekarar 1980, manoman na Bakolori suka ce ya isa haka. Dubun dubatar manoma suka haɗa kai suka tare ƙofofin madatsun ruwan, suka hana injiniyoyi aiki. Sun ce ba za a buɗe ruwan ba kuma ba za a yi aiki ba har sai an biya su haƙƙinsu. A ranar 26 ga watan Afrilun 1980, gwamnati ta turo dakarun 'yan sanda na kwantar da tarzoma, wato mobile police. Abin da ya faru a ranar ya zama tabo a tarihin Najeriya. 'Yan sandan suka fara baratar manoman nan da harsashi masu rai, suka bi su har cikin gidajensu, suka ƙona ƙauyukansu, suka kashe tsofaffi da matasa. Ko da yake gwamnati ta ce mutum 25 ne kawai suka mutu a ranar, amma shaidun gani da ido da rahotannin jaridu sun nuna cewa mutane sama da 380 aka binne a rami guda. Wannan kisar kiyashi ya bayar baya da ƙura. Ya raba kawunan talakawa da gwamnatin NPN ta wancan lokacin. Ya sa shugabanni irin su Malam Aminu Kano suka tashi tsaye wajen sukar zaluncin da aka yi wa manoman nan. Ya zama darasi ga duniya cewa duk ci gaban da za a kawo, idan har dai zai zubar da jinin talaka ne, to ba ci gaba ba ne, zalunci ne. Shekaru sama da 40 da suka wuce, amma har yanzu idan ka ziyarci yankin Bakalori da Talatan Mafara, labarin boran manoman nan yana nan a zukatan mutane. Shin kuna ganin gwamnatocinmu na yanzu sun yi koyi darasi daga abin da ya faru a Bakalori? Danna like sannan ka yi subscribe domin jin wasu muhimman labaran tarihin ƙasarmu. Ni ne naku Lukude, mu haɗu a bidiyo na gaba.